الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, da Allah a saurara. Da Allah a saurara mai abin da ya kawo mu. Jama'a, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau, cikin ikon Allah, yau mun zo wannan gari a maimakon dukkan al'ummar jihar Kano baki ɗaya, a maimakon dukkan al'ummar Musulmi, domin mu jajanta muku, mu kuma jajanta wa kanmu wannan ibtila'i da ya samu ‘ya'yanmu da ma jikokinmu. Wannan ibtila'i ya girgiza mu ƙwarai da gaske, ya kuma girgiza dukkan shugabanni, musamman shi gwamnan jihar Edo, wanda yau ya taku tun daga can ga shida nan waje domin ya jajanta muku, ya ganku, ya ba da haƙuri, kuma ya ba ku alkawari na irin matakai da aka ɗauka ko za a ɗauka domin waɗannan azzaluman mutane da suka cutar da mu, suka kashe mana 'ya'yanmu da jikokinmu. A yau, gwamna ya zo wannan gari, kuma ya zo da tawaga ta shugaban ƙasa domin damuwa da aka yi na cewa lalle sai tawagar gwamnatin tarayya da tawagar gwamnan Edo ta zo ta ba ku haƙuri a wannan rana. Muna so mu gaya muku, dukkaninmu a gwamnatance, musamman gwamnatin ku mai albarka, gwamnatin jihar Kano. Tun da aka yi wani abun ba mu bacci ba. Na daidai, muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan waɗannan ‘yan uwa namu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Da ‘yan uwa ku kenan, da abokai, da iyalai duka, da mu shugabanni baki ɗaya. Allah ya ba mu haƙurin jure wannan rashi da muka yi. Wannan shine gwamnan Edo wanda ya zo ya ganku ya ba ku haƙuri. Kuma wannan bawan Allah, ina magana da yawunsa saboda ku fahimta. Kun ga dai awan mu 2:30 muna shigowa wannan gari na Turanci. Kuma ya yi alkawari, mun zauna da shi, mun yi waya, kuma a ranar da aka yi a ranar ya je wannan guri. Kuma ya haɗu da 'yan uwan Hausawa na jiharsa, wanda mun ɗauko sarkin Hausawa tare da su muka zo, an ɗauko kuma wakilan 'yan uwanmu da aka kashe tare da su muka zo, suna wannan guri. Abin da muke magana abu ne kamar guda uku ko huɗu. Na ɗaya, a sama mana haƙƙin 'yan uwanmu da aka kashe. Na biyu, a tabbata an kama waɗannan tsinannun mutanen azzaluman. Na uku, a tabbatar da cewa an biya diyya kamar yadda dokar Musulunci ta Abubuwa na huɗu, a tabbatar mana cewa za a sake sa ido, ba za a sake yin irin wannan abu ba insha Allah. Kuma duka cikin ikon Allah, tun kafin ma ya zo wannan gwamna ya yi alkawarin sai ya tabbatar da an kama waɗannan azzaluman mutane kuma sai an kai su kotu. A yanzu maganar da muke muku, an kama mafi akasarinsu, kuma shi ne ya wuce gaba aka kama su. Kuma yanzu suna Abuja, an ɗebe su an kai su Abuja, an danƙa ma jami'an tsaro, suna nan a wajen jami'an tsaro. Kuma shugaban ƙasa ya sa a yi dogon bayani da bincike, a kuma kai su kotuna, a kuma tabbatar da cewa an ba su hukunci daidai gwargwadon abin da suka yi mana mu a musu. Saboda haka muna gode masa da tsayawa da aka kama waɗannan mutane. Kuma muna kira, ko kafin mu zo nan sai da muka tara al'umma a Kano suka ji ya yi jawabi, na yi jawabi, wakilin shugaban ƙasa ya yi jawabi. Abin da muke magana shine, kamar yadda ake faɗa, a ƙwato mana haƙƙinmu. Duk wannan takardu da kuka rubuta, tuni mun riga mun faɗa a ƙwato mana, a mana justice, a tabbatar cewa abin da suka yi an. Kuma gwamnatin jihar Edo ta yi alkawari cewa za ta wuce gaba domin a tabbatar an kai su kotu, an yi musu abin da ya kamata. Haka mu ma a Kano ba za mu yi bacci ba, domin duk inda aka taɓa al'ummar jihar Kano, to mu aka taɓa. Saboda haka ba za mu yi bacci ba, za mu ci gaba da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Edo da hukumomi jami'an tsaro na gwamnatin tarayya don mu tabbatar cewa mun je kotu, an kai su, an yanke musu hukunci, kuma sun girbi abin da suka shuka gwargwadon abin da suka yi. Kana gwamnati ta yi alkawarin za ta biya kamar yadda muka faɗa, muka nema kuɗin diya, saboda haka za a biya diya a wannan lokaci insha Allah. Kuma an zauna don shugabannin Hausawa, kuma za a fito da tsari yanda yake in Allah da ba za a sake yin irin wannan ba, domin al'ummar jihar Kano, mu mutane ne masu son zama lafiya, kuma mu mutane ne masu daraja wanda mun san mutuncin ɗan adam. Ba za mu so a ce an zubar da jinin ko mutum ɗaya ba, amma kuma ba za mu zauna mu zuba ido ana taɓa mutanenmu kamar dabbobi ba. Kuma mu ba za mu ɗau hukunci a kanmu ba, amma za mu tabbatar da haɗin gwiwar jami'an tsaro an yi abin da ya kamata. Saboda ƙurewar lokaci, suna yi muku ta'aziyya, suna ba da haƙuri. Mu ma muna yi muku ta'aziyya, muna ƙara addu'a gare ku, gare mu baki ɗaya, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri. Gwamnatin jihar Kano ta sa babban kwamiti mai ƙarfi wanda yake a ƙarƙashin shugabancin mataimakin gwamnan jihar Kano. Da a yau za su tafi jihar Edo su je su ga 'yan uwan Hausawa da suke Edo, kuma su tattauna da su, sannan kuma su je su ga gwamna na Edo, shi ma a tattauna da shi. Amma gwamna ya roƙa cewa su ma bisa al'ada, tun da mu aka taɓa, mu aka ɓatawa.
Shi ba zai iya zama ba, sai dai mu bar shi ya fara zuwa ya ganku, ya yi muku ta'aziyya, ya ba da haƙuri, alabashi in ya koma mu kuma tawagar jihar Kano ma iya zuwa sannan mu gansu. To muna gode wa Allah sun zo lafiya, kuma gashi sun ganku, kuma an ba da haƙuri, an yi ta'aziyya. Jibi in Allah ya yarda za mu ɗau jirgi takanas, za mu biya jirgi, gwamnati ce za ta ɗauki nauyin jirgi za mu ɗauka. Waɗannan babban mutane namu za su tafi jihar Edo su je su ga 'yan uwanku, su ga al'ummanmu mazauna wancan guri. Muna kira ga al'ummar jihar Kano, musamman ma ku, da cewa a ƙara haƙuri, a yi haƙuri, Allah yana tare da mu, kuma mun tabbata in Allah ya yarda za mu samu wannan adalcin da muke faɗa. Kuma muna ƙara gaya muku ba za mu yi bacci ba. Kuna ganin lokacin da aka kama yara ƙanana wanda ba su balaga ba, ko ba ku da labari? Yara ƙanana aka je aka rufe su. Ai kun ga ba mu bacci ba sai da muka shiga muka fita, muka je wajen shugaban ƙasa, muka je wajen babban mai shari'a na ƙasa, muka ɗauki lauyoyi, muka je ina ina, har aka yadda aka sako mana 'ya'yanmu da jikokinmu. To haka wannan karan ma gwamnatin ku za ta wuce muku gaba. Kuma in Allah ya yarda za mu yi matuƙar ƙoƙari mu tallafawa 'yan uwan waɗannan namu waɗanda aka samu aka wannan abu. Gida-gida za mu yi taimako, kuma ko a yanzu gwamnatin jihar Kano ta zo da tallafi, kowane gida za a ba da tallafi na kayan abinci, za a ba da 'yan kuɗaɗe wanda za a je a ci gaba da ciyar da mutane. Sannan za mu zauna kuma za mu yi tsari mai kyau. Ga mai martaba Sarkin Rano a nan, ga masu girma jami'an tsaro duk na Kano ga su a wannan guri suna jajanta muku, ga masu girma shugabanni na hukumomin gwamnati duka suna wannan guri, ga masu girma malamai waɗanda suke mana wa'azi a kan haƙuri da kuma bi na haƙƙi na wanda aka cutar. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma mun shiga tarihi, kun shiga tarihi. In Allah ya yarda za a tabbatar da cewa an kwato musu haƙƙinku. Da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama. Saboda haka muna ƙara yin addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna ce makoma.